بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin wato Suratul Isra, kuma za mu tashi ne akan aya ta 82 insha Allah. A rage wannan bolin ɗin insha Allah. Kafin mu ci gaba akwai wato tambayoyi. Mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tambaya ta malam, iyayena ba musulmai ba ne. Ya ne ka? Iyayena ba musulmai ba ne, zan iya musu addu'a suna raye ko ba su raye? Wato kamar Allah ya ji kansu ya gafarta musu, don ina son su. Wanda ya zama ba musulmi ba, addu'ar da ake masa shine Allah ya shirye shi. Malam, ku gyara mana wannan abun mana. Addu'ar da ake yi masa shine Allah ya shirye shi. Amma idan ka ce Allah ya masa gafara, to gafarar babu inda za ta shiga. Shine an fi son kai masa addu'ar Allah ya shirye shi, ya karɓi musuluncin, ya shirya. To sa'an nan sai ka zo ka yi maganar kuma wato idan ya mutu Allah ya gafarta mishi, shine abin da ya kamata. Amma a yanzu Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, yana da rai, duka ba naka ba ne. Roƙon da ake yi shine Allah ya shiryar da shi akan shiriya. Idan ya mutu kuma sai ka masa addu'ar Allah ya gafarta mishi. Amma idan bai musulunta ba ya mutu, to ko ka ce Allah ya gafarta mishi, ɓata ma kanka lokaci kawai kake, ba abin da Allah zai masa, tunda ya riga ya mutu kan kafirci. Wannan shine. Sannan ya ce, mahaifiyata ba ta da lafiya, ga girma ya kama ta, yaya matsayin azuminta? Ciyarwa za a yi ko yaya? Idan dai tsufa ya kama ta, shekaru, shi karan kansa tsufa rashin lafiya ne wanda kuma baya warkewa. Shi yasa aka ce tsofaffi suna cikin waɗanda za su ciyar, ba za su yi azumi ba matuƙar wato suna nan a cikin tsufar. Kuma shi tsufa ba shi da magani, balle a yi tsammanin warakarsa. To sannan kuma ga tsufa ga rashin lafiya. To shi karan kansa rashin lafiya idan ba a tsammanin waraka a kansa, to ciyarwa ake komawa a yi. Balle yanzu ta haɗa ga tsufa ga rashin lafiya, in ya tabbata cewa ba za ta iya yin azumi ba, to abin da ake shine sai a ciyar. Sai tambayarsa ta uku yana cewa, malam, meye hukuncin mazajen da suke chatting da wasu mata a waya har suna turo musu hotunansu marasa kyau? To wannan fasikanci ne a addini. Duk mai yin wannan fasiki ne gaskiya.
Wanda zai chatting da wata mata ya tura mata hoto na batsa. Sannan ma ko ba hoton batsan ba ma tukunna, me ya kai shi ga yin chatting da matar da ba tashi ba? Mutane su ji tsoron Allah su daina duk waɗannan abubuwa da mutane suke. Allah yana recording ɗinsu, yana tara su, kuma za a yi wa mutum hisabi ranar tashin alkiyama, ranar da ba za ka so a nuna wannan abin da kake nunawa ba. Idan alkiyama ta tsaya, ba za ka so a nuna irin hotunan da kake tura ma wata mata ko irin maganganun da kake yi, a rinƙa ruwaito maka su a filin tashin alkiyama, a ce kai ne ka faɗi kaza, kuma kai ne kai kaza, ko kuma kai ne kai hoton tsiraicinka ko wani abu mai kama da haka ka tura wa wata mata da take gidan wani, ko kuma ita ne ta yi nata hoton ta tura ma wani mutum, ko ita ne ta aika wasu saƙonnin da ba su dace ba na batsa. Mutane su ji tsoron Allah, domin ranar da Allah zai tsayar da su kuma ya nuna musu waɗannan abubuwan tana zuwa. Wa kulla insanin ne alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Duk wani mutum da ka sani za mu fitar da abin da ya aikata, wanda wannan ɗa'ira ɗin na wuyansa da muka sa ya yi recording, ya ajiye, kuma ya yi saving. Alƙiyama idan ta zo za mu nuna masa duk waɗannan abubuwa da mutum yake. Shi yasa Allah ya ce wa nukhruju lahu yawmal qiyama, za mu fito da shi a ranar tashin alƙiyama, kitaban, wato kamar littafi ne a buɗe, yalqahu, zai rinka ganinsa a buɗe, manshuran, a baje a gabansa. Duk abin da kai sai Allah ya nuna maka shi. Dan haka ka sani, idan kana nuna hoton batsa, kana chatting da wata mata, to lokaci zai yi wadda Allah zai tada kai kuma zai nuna maka. In ma baka yi sa'a ba, ya nuna akan halitta duka gaba ɗaya. Ke ma kuma hakan ɗin ne, saboda mutane sun samu wata dama suna munafurtan juna, suna yin abin da bai dace ba akan wayoyi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bar waɗannan abubuwa ba. Allah ya turo mutane ne a wannan duniya, gidan jarrabawa ce. Kowa ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya rubuta mai kyau domin makin ɗinsa ya zamanto mai kyau. Wanda duk ya rubuta mummunar jarrabawa, to zai ga mummunan sakamako. Komai da kake yanzu rubuta shi ake. Don haka dole ne ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaya. Wannan shine. Karanta mana ko wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan abun bai kiliya ba fa yau kam.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Sake karanta, ba mu gane ba.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ko ka ci abinci da yawa ne kam? Na karatun bai yi ba fa.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
To, dama dama. Bismillahir rahmanir rahim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa nunazzilu min alquran. Allah ya ce muna saukarwa daga alqur'ani ma huwa shifa'un, abin da ya zamanto waraka, wa rahmatun, kuma rahama, lil mu'minina, ga mu'minai. Wala yazidu zalimina, babu abin da alqur'anin ke ƙara ma azzalimai illa khasara. Allah ya ce sai taɓewa da hasara. Ibnu Kasir, Allah ya masa rahama, cikin tafsirin sa yake cewa akan wannan aya, yana cewa ya qulu ta'ala mukhbiran an kitabihi alladhi anzalahu ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana faɗa ne dangane da littafinsa alladhi anzalahu ala rasulihi, littafin da ya saukar da shi a bisa manzansa shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa huwa alquran, wato wannan littafin shine alqur'ani, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, wadda barna ba ta zuwa ma wannan littafi din ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Tanzilun min hakimin hamid, saukakke ne shi alqur'ani daga Allah mai hikima, kuma daga Allah wanda yake abun godiya, abin yabo. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan alqur'ani dan ya zama waraka. Waraka ana cewa iri biyu ne a wajen malamai. Suka ce akwai waraka ta zuciya, wanda zukata da yawa daga cikin zukata akwai waɗanda ba su da lafiya. Wani a cikin zuciyarsa akwai ciwon ya zama ɓarawo, ya yi sata, zuciya ce take sawa. Wani a cikin zuciyarsa akwai ciwo wato na ya zina. Wani a cikin zuciyarsa akwai ciwo na ya yi ƙwacen kayan mutane. Wani a cikin zuciyarsa akwai ciwo na ya zubar da jini. Wani a cikin zuciyarsa akwai ciwo na mugunta. Wani a cikin zuciyarsa akwai ciwo na ƙeta. Akwai abubuwa na hasada, akwai na gillu, akwai na ƙyashi. Duk waɗannan cututtuka ne waɗanda ba a samun maganinsu a asibiti. Ba inda za ka je wani likita ya rubuta maka irin magungunan waɗannan. So sai Alƙur'ani ne zai zo ya maka tiritin, ya yi maganin waɗannan cututtuka. Ya lokacin da ya sa maka imani, sai zuciyarka ta warke daga sata, sai ta warke daga hasada, ta warke daga zaluntar mutane, ta warke daga mugunta, ta warke daga ƙeta, ta warke daga hasada, ta warke daga dukkan wasu mummunan cuta. Wannan shi yasa Allah ya kira Alƙur'ani shifa'un, waraka. Wato yana warkarwa, ya wanke zuciya, ya gyara ta, ya mai da ita ta zamanto zuciya saliha, nagartacciya, mai amfanar mai ita. Wannan shifa'un kenan. A cikin Alƙur'ani muna da wannan magunguna, saboda akwai ayoyi da yawa waɗanda suka yi tsawatar akan waɗannan. Ciwo na biyu wanda yake cikin jiki shine wanda jiki ke ɗaukan zogi da raɗaɗi, wadda yakan samar da zafi da zogi a cikin jiki, sawa'un a'a zazzaɓi ne, sawa'un wata cuta ce. Waɗannan su ne cututtuka. Malamai sun ce har wannan cutar Alƙur'ani yana maganinsa. Don haka shi yasa ma daga cikin ladubba na wato hamilul Qur'an, wanda ya zama mahaddacin Alƙur'ani, wasu malaman suke kallon cewa lalle ne in rashin lafiya ya samu mahaddacin Alƙur'ani, to ya fara samun waraka daga Alƙur'ani, ya karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani, ya yi tawassuli da shi, ya nemi waraka da wannan, saboda Alƙur'ani yana maganin hatta cuta ta jiki. Mun gani da yawa a manzo Allah ya karanta qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas ga marasa lafiya kuma sun samu waraka, wanda hadisi ya tabbatar da wannan. Mun ga yadda aka yi amfani da suratul Fatiha akan cewa waraka ce, ana ma kiranta da sunaye iri daban-daban. Daga ciki akwai sunan waraka, wanda in an karanta ta don neman samun magani a jikin cuta ana samun waraka. Wannan yasa Allah ya ce ma Alƙur'ani shifa'un, wato waraka ce. Shine a nan malai yake cewa yuzhibu ma fi qulubi, yana tafiyar da abin da ke cikin zukata shi Alƙur'ani din, min amradin, na daga cututtuka, min shakkin, na shakku, domin shakka shi karan kansa cuta ce. Duk abin da ka sa a gaba in shakku ya shiga ciki ba za ka iya cin nasara ba. Shi yasa ko wanda ka fi ƙarfinsa, idan faɗa ake yi da wanda ya fi ƙarfinka, ka fi ƙarfinsa, amma idan shakku ya shigo maka to zai ci nasara a kanka, domin rashin lafiya ne. Wato shakku rashin lafiya ne. Wani faƙin kuma sannan waraka ne, ai cuta ce, a waraka ce daga cutar munafurci. Wa shirkin, da kuma magani ne na shirka. Wa zaighin, da karkata.
Karkacewar zuciya ta je ta aikata munanan ayyuka, wa mailin, da juyawa zuwa ga wata sha'awa. Duka Alƙur'ani yana maganin waɗannan abubuwa. Ai Alƙur'anu yashfi min zalika kulli, Alƙur'ani yana warkar da irin waɗannan abubuwa dukkan su. Wa huwa aidan, kuma har yanzu shi Alƙur'anin a sifar da Allah ya bashi, rahmatun, wato rahama ce, ya hasulu fiha al-imanu, domin ta hanyar karanta Alƙur'ani sai imani ya faru. Idan imani kuma ya faru, to rahama ta samu, saboda imani shi ke sa Allah ya wa mutum rahama. Wal hikima, sannan kuma daga karanta Alƙur'ani sai hikima ta samu. Daga nan wa talabul khairi, sai neman alheri ya shigo maka. Daga nan kuma warragabatu fihi, sai ka zamanto kana da kwaɗayi a cikin sha'anin da abin da Alƙur'ani ke faɗa. Amma waɗannan abubuwa da duk muka ambata ba su samuwa, walaysa hadha illa liman amana bihi, hakan baya samuwa sai ga waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani, wa saddaqahu, kuma suka gaskata Alƙur'ani, wattaba'ahu, sannan suka bi Alƙur'ani din. Fa innahu yakunu shifa'un fi haqqihi wa rahmatihi. A wannan sai Alƙur'ani ya zamanto a cikin haƙƙinka ya zamanto rahama, kuma ya zamanto mai warkarwa a gare ka. Sai ma wannan kenan abin da ya shafi mumini, shine Alƙur'ani yake masa wannan, ya zama masa shifa'un, ya zama masa rahama. Wa ammal kafir, amma shi kafiri wanda bai yi imani ba, azzalimu nafsahu, wanda ya zalunci kansa da kafircinsa, fala yazidu sima'uhu alquran, jinsa ga Alqur'ani ba abin da yake ƙara masa, wato ba abin da yake ƙara masa illa bu'dan wa takziban wa kufra. Shi kafiri wanda bai yi imani ba, in ya ji Alƙur'ani ma ƙara nesanta yake yi, kuma ƙara ƙaryatawa yake, kuma ƙara kafirci yake. Wal afatu min al kafir, waɗannan aibubbukan daga kafiri suke, la min alquran, ba daga Alqur'ani suke ba. Ban sani ba ko kun gane maganar, cewa shi mumini ne Qur'ani yake amfanarsa, ya zame masa waraka, ya zame masa hikima, ya zame masa wato ayyuka na alheri. Amma shi kafiri in ya ji ana karanta ma Alƙur'ani, nesantar Alƙur'anin yake, ƙaryata Alƙur'anin yake, kafirci yake ƙara yi. Wannan abubuwa da kafiri yake yin su ba daga Alƙur'anin suke ba, daga cikin zuciyarsa suke fitowa, domin bai yi imani da shi Allah ɗin ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul huwa lillazina amanu, ka faɗa ka ce shi wannan Alƙur'ani ga waɗanda suka yi imani hudan, shiriya ce, wa shifa'un, kuma waraka ne. Sai kuma ya ce wallazina la yu'minuna, waɗanda kuma su yi imani da shi ba, me yake sama musu? Yace fi adhanihim waqrun, wato a cikin kunnuwansu akwai rufi wanda ba za su ji su fahimta ba, ba za su ji kuma su yi imani ba. Sannan wa huwa, shi Alqur'ani din, alaihim, akan su, aman, yakan zama makanta ne, ba za su iya ganewa su yi imani da shi ba. Ula'ika yunadawna min makanin ba'id, waɗannan Allah ya ce ana kiransu daga wani guri wanda yake mai nisa. Ubangiji ya sake suranta shi wannan Alƙur'ani ga masu imani, yana cewa wa idza ma unzila suratun, idan ma aka saukar da wata sura daga cikin Alƙur'ani, faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, sai ka ji wasu munafukai suna cewa wane ne wanda wannan aya ɗin ta ƙara masa imani? Allah ya ce fa ammal ladhina amanu, amma dai waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan, su kam ayoyin sun ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, har ma albishir suke samu daga cikin Alƙur'ani cewa wanda ya yi imani kaza zai samu kaza, wanda ya yi imani kaza zai yi kaza, zai samu daraja irin kaza, ana musu albishir. Sai cewa amma alladhina fi qulubihim marad, amma waɗanda cikin zuciyarsu akwai munafurci, shine kafirci, yaqulu, zaka ji suna cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne wanda wannan aya din wato fazadatuhum rijsan, waɗanda ba su imani ba sukan ce wato Alqur'ani din sai ya ƙara musu datti, ila rijsihim, zuwa ga kafircin da suke ciki, wa matu wa hum kafiruna, za su mutu suna kafirai.
Wannan shine yadda Allah ya bayyana wannan Alƙur'ani na cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ma'ana, idan an karanta shi masu imani suna amfanuwa, idan kuma an karanta shi marasa imani babu abin da yake ƙara musu illa ƙara shiga cikin duhu da kuma ɓacewa. Wannan shine abin da Malam Ibnu Kasir yake faɗi cewa Allah ya saukar daga cikin Alƙur'ani abin da ya zamanto waraka da rahama. Idza sami'ahu almu'min, idan mumini ya saurari Alƙur'ani, intafa'a bihi, sai ya amfana da Alƙur'ani, wa hafizahu wa wa'ahu, ya kiyaye abin da Allah ya gaya masa, ya kuma ɗauke shi ya aiki da shi. Amma shi ku kafiri wanda bai yi imani ba, wala yazidu zalimina illa khasara, babu abin da zai ƙara ma wanda yake kafiri wato sai dai asara. Ai ma'ana shine la yantafi'u bihi, ba zai yi amfani da wannan Alƙur'anin ba, wala ya hafizuhu, kuma ba zai kiyaye shi ba, wala ya ihi, ba zai kiyaye dokokin Alƙur'ani ba. Fa inna Allah ta'ala ja'ala alqur'ana shifa wa rahmatan lil mu'minin. Allah ya sanya Alƙur'ani ne ya zamanto waraka ga mu'minai, ya zamanto rahama ga mu'minai. A wata ayar ma Allah cewa yi akan kafirai Qur'anin nan hasara ne, domin ya faɗa ƙarar yana cewa wa innahu la hasratun alal kafirin. Lalle cewa shi wannan Alƙur'ani hasara ce ga waɗanda suka kafirta, domin waɗanda suka kafirta in an karanta bijirewa suke, idan an gaya musu Allah sai su ƙara fanɗarewa. Saboda haka kenan kaga kamar Ƙur'anin bai amfane su ba, illa iyaka kamar ya ƙara wato tura su da cikin daji. Sai Allah ya ce wa idza an'amna alal insan. Na'am.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza an'amna alal insani, idan muka yi ni'ima wato akan mutum, muka bashi arziki, muka yi masa ni'ima, muka girmama shi, muka karrama shi, a arada, kawai sai ya bijire mana. Allah ya ce idan muka yi ma ɗan adam baiwa da arziki da matsayi da dukiya da lafiya, sai ya kawar da kai kawai ya watsi da mu, in ji Allah. Waye ne mutum? Waye mutum? Ko nan duk mutane ba su san mutum ba. Alƙur'ani ya suranta ɗan adam da wasu irin sifofi. Ya kamata yau ka san kanka yadda Alƙur'ani ya faɗe ka da yadda kake da irin ɗabi'arka. Allah ya bayyana ɗan adam a cikin Alƙur'ani da wasu irin sifofi nasa. Wasu sifofin gaskiya ba su da kyau. Haka Allah ya yi ɗan adam. Amma abin da yake gyara ɗan adam, Alƙur'ani ya ce sallah ce kaɗai take iya gyara ɗan adam. Amma idan ɗan adam ya yi wasa bai samu riƙe sallah ba, to waɗancan abubuwa da za mu ambata dukkansu sifa ne na ɗan adam. Illal musallin, Allah ya ce sai dai masu sallah su ne kawai. Sifa ta farko a cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗa cikin Suratul Nisa, ɗan adam yana da rauni, mutum yana da rauni. Allah cewa wa khuliqal insanu da'ifa, na halitta ko an halitta ɗan adam mai rauni. Dukkanmu nan da iliminmu da duk abin da Allah ya mana, muna da rauni. Yanzu kowa a cikinmu nan baya iya ganin gadon bayansa saboda rauninsa, kuma bayan nasa ne. Ba za ka taɓa cewa ga yadda bayanka yake ba, sai dai wani in ya kalla maka ya duba maka. Yanzu haka watakila akwai wani tabo a bayanka baka san da shi ba. Kaga wannan rauni ne. To mutumin da ya kasa ganin bayansa, yaya za a ya iya hango ma kansa shekaru 10 nan gaba zai iya fita? Zai yi wahala ko? Kaga yana da rauni kenan. To amma sai ka samu ɗan adam yana burin shekara 30 nan gaba, ba ma wai 10 ba.
Kuma baya iya ganin bayansa. Haka ɗan adam yake da irin wannan burin, yana da rauni, baya iya hanga ma kansa wasu al'amura, kuma sa'an nan baya iya gano ma kansa abun alheri idan ba Allah ne ya gano masa alheri ba. Yana da wannan raunin. Mutum kenan, wannan surar da Allah ya bashi ta rauni wacce baya iya idrakin abubuwa. Sura ta biyu da Allah ya siffanta ɗan adam a cikin Alƙur'ani da ita shine al-khusuma wal jidal, wato mutum mai haɗa musu ne kuma mai jayayya tsiya. Za ka samu ɗan adam haka kawai, in dai yunwa bata dame shi ba, yana da 'yan kuɗi a aljihunsa, sai ya ɗauki awa 2, awa 3 ana musu da shi. Ko ba haka muke ba ne? Haka halin mutum yake. Madadin ya zo ya istighfari ba zai yi ba, madadin ya yi ma Annabi salati ba zai yi ba, madadin ya karatun Alkur'ani ba zai yi ba, kawai sai ya share fili ya kama musu da mutane. Allah ya ce haka na yi ka, kana da wannan ɗabi'a ta musun tsiya da jayayya. Haka kawai wani ma ba a magana ba a musun, sai ya ce bari mu yi tsokala, ya ɗauko wata magana ya yaɓa don ai ta musu. Haka Allah ya yi ka, kana da musu, amma ba alheri ba ne. Kar ka ɗauka alheri ne hakan nan. Mutumin da duk ya cika musu ba shi da alheri a jikinsa, ba alheri ba ne. Duk wanda kaga ya cika musu, ko musun bol ne, ko na bol kuke yi, ba alheri tattare da kai. Duk wanda kaga yana yawan musu, manzo Allah ya ce bai da alheri. Mai alheri zama yake ta tasbihi, zama yake ta istighfari, zama yake rinka tasbihi. Amma kaga mutum ya wuni yana musu a gindin bishiya, a baka da alheri. Musu ba kayan mutanen kirki ba ne. Shi yasa Annabi daga cikin halayyarsa yawaita shiru yake. Idan baya kama dole ba, Annabi baya magana. Idan Allah ya turo da saƙo, ya isar da saƙo, to sai ya shiru, saboda shiru yana kawo tsira wa mutum. Musu kuma yana kawo yawan magana, yawan magana yana kawo kuskure, yawan kuskure yana kawo zunubai, zunubai kuma suna kawo shiga wuta. Wannan shi yasa ba a son ka zamanto mai yawan musu da jayayya. Ubangiji ya faɗa ga halin ɗan adam, ya ce khalaqal insana, ni Allah na halicci ɗan adam min nutfatin, daga ɗigon mani, fa iza huwa, sai gashi nan da na fito da shi duniya, ni na halitta shi ba daga ɗigon mani, na ƙagi mani na halitta shi, na sa aka haife shi ya fito duniya. Amma Allah ya ce sai gashi fa iza huwa khasimun mubin, sai gashi har da ni yake jayayya, har ni ma jayayya yake mu, inji Allah, ni ma jayayya yake mu, ni na halitta shi. Kuma mutane nawa ake cewa su yi sallah su ce ba za su yi ba? Da wa suke jayayya? Mutane nawa ake cewa su daina munanan aiki ba za su daina ba? Da wa suke jayayya? Mutane nawa ake cewa ku bar kaza akan neman ku, ba za su bari ba? Allah ya ce ni na halitta ka daga digon mani, amma sai gashi ni karan kaina da na halicce ka, khasimun, kai mai mun musu ne, jayayya kake da ni, kuma mubin, a fili kake bayyana ma musun ba za ka yi ba. Wannan shine mutum. Sai na uku, surar da ko sifar da Allah ya ba mu ɗan adam shine al'ajala, ya cika gaggawa, bai cika nutsuwa ba. Mutum idan yana da kwaɗayin wani abu to bai da nutsuwa, gaggawa yake da ita, baya tsayawa ya nutsu ya bi abubuwa a hankali. Shi yasa Qur'ani ya ce khuliqal insanu min ajal, ko kuma khalaqal insan ajula, wa kana al insanu ajula. Mutum ya kasance mai gaggawa ne, komai nasa zaka ga yana da gaggawa, so yake ayi maza maza. Ita ku gaggawa, al'ajalatu min shaitan, gaggawa daga shaitan take, at-ta'aniyu min Allah, ita kuma nutsuwa daga wajen Allah ne. Dan haka sai kaga dan adam gaggawa a cikin sha'anin komai nasa. Duk abin da ya sa a gaba so yake yayi ya gama. Idan addu'a yayi yanzu, so yake wai gobe a bashi. Yanzu nan zai ɗaga hannu yayin addu'a, amma wai yana son kawai kafin a jima Allah ya zuba masa duk abin da ya roƙa. Shi yasa zaka ga galibi masu irin wannan halin ba a amsa musu addu'a, domin yana daga cikin mawani'ul ijaba, yana daga cikin abin da ke hana amsa addu'a, ka yi ma Allah gaggawa, ka roƙa yanzu kuma ka ce a baka. Ka roƙa kawai ka zura idanu kuma ka jira, domin akwai waɗanda suka fi ka daraja da girma da ƙiba, Da matsayi a gun Allah, sun roƙa ba a biya musu a ranar da suka roƙa ba. Annabawa ma sun shiga wannan, ballantana kai. Shi yasa za ka ga mutum yana da gaggawa, ko menene sai ya gan shi maza maza, kuma galibi gaggawa nadama take haifarwa. Za ga wani lokaci ko a neman kuɗi, ci da zuci da gaggawar ka yasa baka iya samun abin da ya kamata. Idan an kai ka koyon sana'a, gaggawar ka take sa ka wuce mai gidanka, sai ya fusata ya ce ya kore ka. Ko neman aure ka je, to sai ka kasa, gaggawa kake, sai dai an baka, ni dai yanzu a yi a gama, zuwa sati mai zuwa a ɗaura auren. Za a ɗaura auren kuma dole za ku rabu saboda ka yi gaggawa don baka nutsu ba. Waɗannan duka suna nan a cikin irin waɗannan rayuwa. Wani ya yi gaggawa ya ɗauko wata, ashe macijiya ce. Saboda an ce ya yi haƙuri, ya yi istikara, ya yi addu'a ko a gane yadda alheri yake, ba zai yi ba, gaggawa yake. Wani kawai daga ya ga kallabinta da yamma sai ya ce, to ya sati mai zuwa a ɗaura aure mana, shikenan. Shi yanzu kawai wai saboda tsabar gaggawa sai ya gama. Babu, ka tsaya ka nutsu dukkan abin da za ka yi. Shi yasa Annabi ya ce duk harkar da ta shafi lahira, to ka mata gaggawa. Yanzu nan in ka ji kana son kai raka'a guda biyu na nafila, tashi ka yi. Ita gaggawa ake son ai, kar ka bari, domin in ka bari shaɗan zai iya hana ka nafila. Yanzu nan idan ka ji kana son karanta Alkur'ani, tashi maza ka yi. Amma duk al'amarin duniya, in dai a duniya za a yi shi, to ka tsaya ka masa taka tsantsan, kar ka masa gaggawa, saboda zai haifar maka da nadama. An gane? Wannan shi ne halin ɗan adam, mutum yana da gaggawa. Surar ɗan adam ta huɗu wanda Alƙur'ani ya ambata yadda Allah ya siffanta shi, shine ne yana da wani abu da ake kira alhala'u wal jaza'u wal man'u. Halin mutum ne waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, yana da haɗama. Na biyu, yana da yawan kuka idan ya rasa. Na uku, in an bashi yana da rowa. Mutum haka yake. Daga ya samu kayan wani, ya samu dama, to zai tattara ne, ɗan baba kere ne, halu'an ne, mai haɗama ne shi. Duk inda ya samu kayan wani zai kwasa saboda haɗama. Yanzu idan ba haɗama ba, ta za a yi kaga mutum ya yi shekara 30 yana cin goro? Shekara 30 kana cin goro, amma in aka zo ɗaura aure a cikin masallaci a goro, sai ka ga ya handama ya zuba a aljihunsa, ya ƙi ya ba wa mutane. Ka yi haƙuri, ni ba da kai nake ba. Ba haka ba ne yake faruwa? Kuma ka ga wani ya taso daga can, wai yana son sai ya zo ya wawashi wannan goron a hannun mai rabawa. Haɗama ce. An ba shi ƙwaya biyu, yana ganin bai ishe shi ba. Haɗama. To wannan shine halin ɗan adam, mutum ne mai haɗama. Shi yasa in ya samu kaya aka ce ya raba, to handama zai. Haka ɗan adam yake. Sannan aljaza'u, yana da kuka. Daga ya nema ya rasa, ba wanda ya tambaye shi, sai ya zo ya rinka cewa jiya ko girki ba mu yi ba a gidanmu. To wa ya tambaye ka? Kwana nawa kuna girki a gidanku, kuna cin abinci kullum? A cikin wata kun ci kwana 27 ko da shida, duk Allah yana ba ku abinci, ku ci da rana, ku ci da safe, ku ci da daddare. Baka zo ka ce wa mutane kuna cin abinci ba, sai dan yau ɗaya kawai dan ba ku samu abinci ba, sai ka zo ka samu taron mutane ka rinka ce musu wallahi ai duniyar na yanzu ta yi zafi, ni ai wannan garin ma jiya ba ko girki ba mu yi ba. Jaza'u kenan. Haka kuke ko jama'a, ko ba haka kuke ba ne? Haka muke zaka ce, haka zaka ce, haka muke, don haka Allah ya yi mu ai. Idan ka rasa, kuka, an gane? In kuma ka samu na wani, baba kere, ka handame, ka hana kowa. Daga ka rasa sai ka fara kuka. To sai kuma almanu. Idan Allah kuma ya azurta ka ya baka, to in wani ya zo yana neman taimako, sai ka ce kai, garin ne fa ya zafi, mu ma gaga fama muke da kyar, zaka hana kenan yanzu. Haka haka muke. Wannan shine Alqur'ani yana gaya maka kanka ne. Shi yasa muka ce ya kamata ka san kanka yadda kake kenan. Da haka yanzu idan ka ga wani yayi rowa, kar kai mamaki, halinsa ne haka, sallarsa bata ratsa shi sosai ba. Idan sallar ta ratsa ka, ba za ka zamanto haka ba. Idan ka ga wani mutum yana haɗama, yana ta ɗiban kayan mutane yana tarawa ma kansa, To sallarsa bata gamsar da shi ba. Da sallarsa ta gamsar da shi, ba zai yi babakere a kayan mutane ba. Kuma idan ka ga wani ya cika kuka a cikin mutane, shi kullum kuka yake bai samu ba, to idan da sallarsa tana karɓuwa, ya san dama Allah zai iya hanawa, zai samu wannan haƙurin. Shi yasa Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, mutum mun halicce shi mai haɗama. Idza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya same shi sai ya sare ya ta kuka. Wa idza massahu alkhairu manu'an, idan kuma alheri ya same shi sai ya zama marowaci. Wannan haka mutane suke. Sifa ta biyar wanda Allah ya ba mu ɗan adam a halittarsa, ɗan adam yana da alyasu, ɗebe ƙauna. Idan ya zagaya ya zagaya ya ta nema bai samu ba, musamman a irin wannan lokaci rayuwa ta zama ta yi tsanani, ka nema ka nema baka samu ba, to shikenan sai a zo a zauna a gindin bishiya a rinka taɗi, ko a samu wata 'yar daba sai a haɗa, shikenan. To a gurin ne zaka rinka jin maganganu iri daban-daban. Wani ya rinka cewa ai duniyar ma rakiya suka yi saboda tsabar ɗebe ƙauna, yanzu wai shi ba zai samu arziki ba gaba ɗaya. Don haka wai yanzu shi yanzu da ƙafon ma yana hannunsa da ya busa duniya ta tashi. Kai baka yi saka da duniya ba dan ba kai ka kafa ta ba, wanda ya kafa ta ne zai tada ita. Komin talaucin ka haka zaka haƙura kuma haka zaka rayu sai in Allah ya kashe ka. Saboda haka dole ka haƙura akan yadda kake. Ɗan adam haka yake da ɗebe ƙauna. Shikenan yanzu a cikin mutane zaka samu akwai waɗanda hatta iyayensu sun ɗora su akan yi asu, su ba za su yi arziki ba. Akwai gidaje da suke da irin wannan tunanin. Wannan tunanin ba yi da kyau, a daina shi. Haka kawai sai ka ga mahaifiyarka tana cewa ai wata miyar sai a anguwa, irin ku faufau 'ya'yan matsiyata ne kuma haka za ku mutu. Haka uwarka take gaya maka. Wani kuma ya fito ya ce a'a ai shi da karatu har abada ina zai samu yayi karatu, ba su da kuɗi. Wannan duk ya asu ne wanda bai kamata ba. Duk waɗanda kaga kisi karatun nan Allah ne ya ba su, kuma kai ma zai iya baka. Saboda haka abin da ya kamata uwa ta yi ko uba ya yi shine ya ƙarfafi ɗansa. A wannan kuɗin da kaga wancan yayi ba wai rawa yayi ya iya ba, Allah ne kawai ya bashi. Kai ma in ka tsaya ka koyi sana'a za ka iya yi, za ka yi kuɗin, sai a ƙarfafe ka da haka. Amma da yawa gidajenku akwai waɗanda ake karya musu gwiwa da cewa 'ya'yan talakawa ne kuma ba za su iya komai ba, ba za su samu arziki ba. Ko babu? To kaga kun gamu da matsala, tunda yanzu mahaifinka ne da mahaifiyarka ya riga ya sare, har ma ya gaya ma Ubangiji ko gidanku gidan rijistar talauci ne, an riga an muku rijista da talauci, ba za ku yi kuɗi ba. Ya kamata a ƙarfafe ku, ku yi aiki, ku yi sana'a, domin Allah zai iya ɗaga ku. Akwai manya-manyan mutane da suka yi shugabanci a ƙasar nan, ko iyayensu ba su tashi sun gani ba, sun mutu, amma kuma Allah ya zo ya ɗaukake su, suna nan manyan mutane wanda hakan ya faru. Saboda haka ya asu wata cuta ce ko wani sifa ce wanda Allah ya halicci ɗan adam a kanta. To sai ya zamanto ciwon yana ɗebe ƙauna, wato shi kamar duniyar ma gaba ɗaya ba zai samu ba. Shi yasa Allah ya ce wa idza an'amna alal insani, idan muka yi ma ɗan adam baiwa, a'rada sai ya bijire, wa na'a bi janibihi sai ya noƙe a gefensa. Ma'ana idan mun yi ma ɗan adam kuɗi da arziki da mulki da ilimi da duk wata ɗaukaka a duniya muka bashi, to sai ya koma ya zauna ya shiru ya rabu da kowa, ba zai taimaki kowa ba, ba zai ce ma kowa, yana nan shi kaɗai a cikin daɗinsa haka yana zaune, ba ruwansa da kowa saboda ya yi kuɗi. Idan muka janye wannan arzikin, muka janye wannan matsayin, muka talauta shi, to masahu sharru, yanzu sharri ya zo masa ko? Kana ya usan, sai ya zamanto mai ɗebe ƙauna, cewa fa yanzu kam wato ba wani abu kuma da zai sake samu. Haka ɗan adam yake. Dan haka sai yana ganin kamar kuma duniya ta riga ta gama da shi. Abu na shida wanda sura ce da Allah ya ɗan adam a kanta ita ce al-ghafla wan nisyan wat tanasil ba'as. Wato ɗan adam yana da rafkana, shi shagaltacce ne ɗan adam. Allah ya yi shi da shagala, Yakan manta abin da zai masa amfani. Yanzu da yawa daga cikin matasa sun manta da kansu, da yawa, kuma ba su gane ma sun manta da kansu ba saboda shagaltattu ne. Bari in baka misali, idan annabi ya ce za ka yi shekara 60, bayan 60 za ka mutu, don haka annabi ya faɗa ko? Al'umma ta tsakanin 60 da 70 ne. Yanzu kana da shekara 20, kaga matashi ne, fatar jikinka lafiya lau, komai da komai. To amma inda ka rafkana shine har yanzu ba ka yi ƙoƙarin ka gama jami'a ba, in a ilmance ne ba ka ma yin jami'ar, kaga ka rafkana da ma kafa duniya tukuna. Har yanzu bayan ba ka yi jami'ar ba, ba ka da sana'a takamammiya wadda kake, kuma shekarunka 20, kuma sauranka 40 ko? To yanzu baka iya sana'a ba. Rafkanarka ta uku, baka iya addini ba kuma. Rafkana ta nawa kenan? Ta uku. To ka samu kanka cikin wannan, har yanzu a wannan matsayin kake, shekara 25 sun cika, har yanzu ba abin da ya canza. Kaga baka san inda ka fuskanta ba kenan. Yanzu ka cika 30, ba ka da ilimi, ba ka da addini, ba ka da sana'a. To ya kake son ai rafkanan ne wannan a zaman duniya tukuna, tun ba a je lahira ba. A duniyar ma ka manta da kanka, domin ba ka yi ma kanka tsari ba. Yaushe za ka yi mata? Yaushe za ka yi gida? Ka ci shekara 30, sauranka 30. Yaushe za ka yi gida? Yaushe za ka yi mata? Yaushe za ka yi ma kanka abun kanka? Kuma har yanzu ka kasa ganewa, kawai a gindin bishiya kake zama. Kuma har yanzu kana jiran wai sai irin kaka'ar siyasa ɗin nan ta zo, sai ka kafa rumfa, ka sa takardi, sai ka shiga ciki ka zauna. In ruwan sama ya zo, takarda ba ta maganin ruwa. Ko ba haka ba? Kaga har yanzu kai baka san me kake yi ba fa, baka kama hanyar ba har yanzu. Tunda kaka'ar siyasa daga lokacin da ake buɗe dokar a yi kamfen zuwa lokacin da za a yi zaɓe, daga an yi zaɓe, yanzu kana jin gangunan nan da suke yawo ne a gari, yanzu kana jin su? Ai an gama, an gama. Wanda zai ci daɗi yanzu yana nan yana jiran lokaci ya ci daɗi. Wanda ya je ya jira takarda kuma ta yage, ko ba ta yage ba? To sai me? Ba inuwar, ko ba haka ba? Wannan takardar ba inuwar, ta yage, babu ita. Har yanzu ba ka yi kanka tsari ba, rafkanan ne, kuma ka kasa ganewa. Mu kuma in mun gaya maka ka ƙi yarda da mu. So kaga kenan har yanzu kana fuskantar asara, kuma ba za a sake yin wannan tsarin ba sai bayan shekara 4. Ba mai sake zuwa zai yi kamfen a yanzu a ƙasar nan da sunan zai tsaya wai da sunan siyasa sai bayan shekara 4. Me kake yi har shekara 4 nan gaba? Kana yawon banza sai wancan lokacin ya zo. To shikenan, yanzu ka samu 34, za a shiga ta 35, har yanzu kana cewa sai an yi. Ai an gama da kai, an yi kam. Ai baka san inda ka fuskanta ba. Ba ka da mata, ba ka da sana'a, ba ka da komai har yanzu. To wannan a tsarin duniya ma baka yi ma kanka tsari ba. To shikenan, sai ka dawo ka tambayi kanka, za ka mutu ko ba za ka mutu ba? To idan ka mutu, da wace fiskar za ka je gun Allah? Idan ka tashi, da wace fiskar za ka je gurin Allah? Babu ibada, babu ilimi, babu wata sana'a da kake da ita. Ranar mutuwa za ka yi, idan ma baka yi sa'a ba, a irin wannan kwamacalar sai wani ya girbe ka kawai, ya kashe banza, saboda ɗan uwanka ne mashayi, ya girbe banza kawai. Ka tafi lahira, duniya bata samu ba, lahira kuma bata samu ba. Shi yasa al-insanu ghafil, mutum rafkananne ne. Al-ghaflatu wan nisyan wat tanasil ba's. Kana da rafkana, kana da mantuwa, ka ma manta da zaka mutu a tada kai, ba kai tanadi ba. So abinda nake jan hankalinku a nan matasa, ku daina yaudarar kanku da bin 'yan siyasa.
Wallahi ku daina. Wannan ba ita ce mafita ba. Kuma ko ɗan siyasa zai ji haushinmu, sai mun yi wannan maganar, saboda ita ce gaskiya. Ko ya za su yi, sai mun faɗa wallahi, saboda ita ce gaskiya. Su daina ɗiban ku kawai ana yanzu an ajiye ku, kowa yanzu an gama da shi tunda an yi zaɓe. Wanda zai tafi ya shekara 4 ya dawo ya sake ci, Allah ya masa wannan yana nan, in Allah bai masa ba shikenan. Amma kai mai ka ci? Ba abin da ka ci. Kuma kana da shekara 20 har yanzu ba ka yi karatu ba, ba ka yi sana'a ba, ba ka yi addini ba, iyayenka ba su ji daɗinka ba, danginka duk ba su ji daɗinka ba, ƙasarka ma ba ta ji daɗinka ba. To kai ina ka fuskanta? Ina za ka je? Ina ka fuskanta? Don haka in har za ka yi siyasa, to ya zamanto ka haɗa da sana'a. Idan siyasa ta zo wukar gindi ne, sai ka fito da ita, amma sana'ar ka tana nan. Amma ka zamanto wannan rurun kawai shi ake yi, an gama, to an gama ɗin. Don haka dole ku tsaya ku nemi abin da za ku yi. Al'insan ghafil, mutum marafkani ne, ya rafkana, baya iya komai, baya iya amfana ma kansa. Saboda haka dole ku zamanto cewa ku zamanto masu addini, ku zamanto masu ilimi, ku zamanto masu sana'a. Ƙur'ani yake faɗa, awala yazakkaru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Shin ɗan adam ba zai tuna ba ne mu ne muka halitta shi, in ji Allah, tun kafin wannan lokacin, a lokacin da bai kasance ma wani abun ambato ba, sai bayan mun fito da shi a wannan duniyar aka saka masa suna, ake kiransa da suna. Shi yasa idan kai irin wannan rafkanar, ba za ka farka ba sai a cikin kabari. Idan ka farka, Allah ya tada alkiyama, to shikenan, yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, ranar da mutum zai tuna me yayi kuma ya wuce. In ka tashi alkiyama kana cewa mai kai, ba kai komai ba, an wuce, babu abin da za a maka sai mummunan sakamako. Wannan shine mutum marafkani. Na haka matashi ya sani, ya kama abin da ya kamata. Na bakwai daga cikin surar mutum, yadda Allah ya suranta ɗan adam, at-taqtir. Taqtir, mutum taqtiri ne. Menene taqtir? Allah ya ce wa kana al-insanu qatura. Wato mutum ya kasance wani irin mutum ne mai ƙoron tsiya, yana da ƙoro. Wato shi mutum kullum ƙorafi gare shi. Duk abin da ka masa na alheri, to zai ta yin ƙoro. Shi yasa za ka ga misali, sai ka ga wani a cikin family, Allah ya tada wani, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya yi bakin ƙoƙarinsa. Shi bai zauna ba yana sana'a, bai zauna ba yana karatu, bai zauna ba yana nema. To sai Allah ya zo ya fifita shi. To a lokacin ‘yan uwansa za su tsarge shi saboda ya samu kuɗi ko ya samu ɗaukaka. Duk inda suka zauna ƙorafi za su yi ta yi. In an kawo zancen ɗan uwansu ma su cewa ai mu muka san shi, ba yi da komai, ba mutumin kirki ba ne. Saboda baka nema ba ne, talauci ne ya jawo maka wannan. Ka ƙi ka nema ne, kana zaman banza, wani kuma ya nema, yanzu shi kake jin haushinsa. Kai ta cewa a ɗan uwanku inuwar giginya ne, wai na nesa ne suke sha. Kuma wannan duk hasada ce wacce kake yi saboda ka ƙi ka nema. To in ban da rago, waye zai zauna yana jiran arzikin wani? Waye zai zauna yana jiran arzikin wani bayan Allah ya ce was'alullaha min fadli, ku nema daga falalarsa. Kawai ku tambayi Allah, kowa ya je ya fita ya je nema. Mamaki ma yanzu ka tsaya wai kana jiran dukiyar babanka ya mutu zaka ci gado akan me? Shi gado ya ci ba nema yayi ba. Kai me yasa ba za ka fita ka nema ba? Ka fita kawai ka nema, ka zamanto jarumi mai neman na kansa. Ba wai ka tsaya kana dogaro da wanka, a'a wanka yana da kuɗi, wane ne ɗin wannan duk aikin banza ne, ba inda zai je, ba inda zai kai ka. Idan za ka tsaya ka miƙe kawai, ka tsaya ka miƙe. Amma ka ga mutum yana ta zagin ɗan uwansa wai saboda Wai ɗan uwan yana da kuɗi, kuma ɗan uwan kullum ba a zaune yake ba, nema yake. Ba haka yake faruwa ba? Sai ƙoro kai ta katiri ne, mutum ne kawai wanda ya ƙi nema, yana zaman banza, yana son ya ci banza. Za ka samu kuma akwai wasu irin iyaye mata waɗanda su kuma irin waɗannan yaran suka fi so, masu ba sa nema. Kullum sai uwar ta zo ta ɗauko wannan, ta zo ta haɗa, in ba ka yi masa ba wa za ka yi ma? Shi kuma yana nan zaune ƙaton banza, yana zaune kawai yana jiran a bashi na banza. Shi ba zai nema ba, wai wansa ya yi kuɗi. Ba haka ke faruwa ba? Wataƙila wani zai ce da shi ake, to in ka tsargu da kai ake wallahi. Ita gaskiya dama haka take ai, in an faɗe ta kawai sai wani ya ce to wai da shi ake, to da kai ɗin ake. Ka gyara ko ba za ka gyara ba? Ka fita ka nema, ka daina zama kawai kana kwanciya rago haka kawai kana jiran wai dukiyar wanka, ko kuma ka tsaya kana jiran babanka wai ya mutu zaka ci gado. Akan me? Ka je ka nema wallahi. Was'alullaha min fadlihi, Allah cewa ku nema daga falalarsa. Bari ma an gaya muku, mafi rinjaye dukkan ƴaƴan masu kuɗi malalata ne, mafi rinjayen su. Ba wani magana gaskiya in za ka tsaya ka yi kai. Bari in sha ruwa. Abin da ya sa yawanci 'ya'yan masu kuɗi suke zama lalaci, saboda suna ganin babansu ya tara. Don haka sai mutum ya zama malalaci, komai yi masa ake yi, shi ba zai yi komai ba. Shi yasa wasu gidajen sai ga idan mutum ya mutu, to shikenan an raba gadon, sai kowa ya dawo ba shi da shi, saboda ba abin da suka iya, dama sun saka wannan abun ne a cikin ransu, shi suke so kawai. Saboda haka ka tsaya ka koyi buga-buga, ka tsaya ka koyi sana'a, ka tsaya ka nemi na kanka, ka tsaya ka dage ka yi. Wannan shine abin da ake so. Ai Annabi ya ce da mumini mai rauni da mai ƙarfi mai motsi wanda yake kai da kawowa yana nema, to wanda yake kaiwa da kawowa yana nema shine yafi alheri a gurin Allah sama da muminin da yake mai rauni, shi yana zaune sai dai a masa. So wannan gaskiya yana faruwa da yawa a wajen matasa. Galibi waɗanda suka tashi suka ga gidansu da kuɗi, to ko sana'ar komai ba sa iya yi, shikenan sai su yi zaman su, saboda haka za su ci banza. Sifa ta takwas wadda Allah ya siffanta ɗan adam a cikin Alƙur'ani, ya ce az-zulmu wa jahl. Lokacin ya karato? Amma dai lokacin da yana tafiya da sauri fa. Az-zulmu wal jahlu, wato shine ɗan adam yana da zalunci, yana da kuma jahilci. Saboda Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, mutum ya kasance wato mai zaluntar kansa ne. Ga abin da zai yi masa amfani sai ya ƙi, ga abin da zai yi ya amfana da ilimi sai ya ƙi. Saboda ɗan adam yana zaluntar kansa da kansa. Kuma haka halinmu yake. Abubuwa da yawa za ka gansu cewa sai ga ɗan adam yana ƙoƙarin ya saka zalunci a ciki ko ya jahilci al'amura. Akwai sifa ta tara, ita ce at-tughyan, wato ɗan adam yana da ƙetare iyaka, musamman idan ya gan shi yana da 'yan canji a hannunsa. Idan mutum yana da 'yan kuɗi, to sai ga ko dokar ƙasa baya son ya bi, balle ta Allah. Doka a ƙasa ma sai ga mutum dan yana da kuɗi kawai sai ya karya ta, saboda ya san idan an je kawai zai yi wani abu ne. Wannan shaida ce wanda Allah ya bayar. Kalla, ya ce innal insana la yatgha, ya ce ba haka ba, mutum yana da ɗagawa da ƙetare haddi. A wani lokaci? An ra'a hustagna, saboda ya ga gansa yana da 'yan canji, yana da 'yan kuɗi, sai ya zamanto ba zai bi doka ba. Wannan yana faruwa wato hali da irin na ɗan adam. Akwai kuma, ana nuna mana lokacin yayi, kuma da sauran sifofin ɗan adam ɗin. Ina ga ban san yaya za mu yi iya ma, ba mu san ya za mu ajiye abun ba, amma dai Allah ya suranta ɗan adam a cikin Alƙur'ani ɗin da surori iri da kamanni iri daban-daban, har kusan wato abubuwa wajen kusan 17.
Wannan duk sifa ce ta ɗan adam. Shi yasa muke son mu ba da sifar ɗan adam kafin mu fassara wa iza an amna alal insani a'rada. Domin idan ka san halinka, to in Allah ya ce ka bijire masa, to kuma ba za ka yi mamaki ba, saboda halayyar ka ce haka ka bijire din. Wallahu ta'ala a'lam. Mai yiwa gobe ma ɗora mu ƙarisa wannan, kuma mu kalli ɗan adam bayan Allah ya bashi wannan surorin, waɗannan sifofi guda 17, to akwai wasiya da Allah ya masa guda uku. Wannan wasiyar ita ce ta hanyar gyara ɗan adam kuma, wanda zai zamanto bai ɗauki waɗancan, ko kuma wannan wasiya ɗin sun iya wanke waɗancan munanan halayya ɗin. Daga cikinsu, yin sallah yana sa ɗan adam ya zamanto nagartacce, wanda gobe ne insha Allah za mu ɗora akan wannan, kuma muna fata za a yi haƙuri sai goben idan Allah ya kai mu. Yanzu kan nan za mu aje. Allah ya yi mana abin da yake mafi kyau, ya kuma ba mu dacewa da sonsa da yardarsa, ya yi mana dukkan fitina, ya zaunar da mu lafiya, ya buɗe mana albarka a cikin wannan ƙasa. Muna addu'a ma al'umma dukka gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka ba mu kowa alheri, Allah ka ba mu kowa alheri. Kuma muna ganin dai cewa kamar wannan wuta ta NEPA ta ɗan canza. Ina ga kamar an canza ko? Yawa, domin mun samu labari kusan an samu wasu mega da yawa wadda sun ƙaru, kuma tsammanin da muke ma in Allah ya yarda za a samu ƙari, wanda in an samu ƙarin kuma muna ganin ma hall Gombe ɗin gaba ɗaya za a iya samu. Muna da tsammanin haka, kuma muna addu'a. Kamar da na gaya muku, in an ɗauke wuta ba zagin NEPA ya kamata a yi ta yi ba, kamata yi a ce inna lillahi in an ɗauke wuta, sannan kuma in ta dawo a ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. To Allah zai yi ta baku abubuwa. Shi Allah so yake ku zama masu tawazu'i, sai ya ta baku jin daɗi. Amma idan kuka zamanto bakunan ku banda ashar da la'ana da tsinuwa da zagi, to za ku zauna cikin wahala da kuma ƙasƙanci, kuma ba za ku ci nasara ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka har su ma'aikatan ku musu fatan alheri, ba wai ai ta zagin su ana faɗan abubuwa ba. Ai su ma ba wai a son su ba ne wutar ta zo ta ɗauke. Ah, yanzu ko mai shari'a a kotu ai ba so yake ta shari'a ba, inda son samu ne ya huta kawai. Dan me zaka kawo masa kes kai ta sa shi nazarin da ba shi kenan ba? Idan ba a zo an zauna ba, kaga shi ma hutawa zai. Ai duk wanda ka samu in ba rashin lafiya, likita ai hutawa zai. Ko yanzu in ba wannan azumin, ai ni ma ba zan zo karatun ba, hutawa za a yi. Ko ba haka ba ne? So saboda haka mutane su rinka yin abin da zai zamanto alheri. Ku rinka zato ma kanku na alheri, ku rinka amfanar da kanku, ku rinka yi ma kanku fata na alheri. Shugabanni ku rinka musu fata ta alheri, sai Allah ya taimake ku ya sauƙaƙa muku al'amura. Amma idan bakunan ku kullun sharri suke jawa akan waɗanda suke muku jagoranci, to kayan yana hannunsu, al'amuran yana hannunsu, kuma kuna tside musu, kuna ta faɗan maganganu, to shikenan sai ya zamanto wahala ce za ta tare kanku. Allah ka shirya mu. Sai Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yi mana albarka. Waɗanda suke tsaro da sauransu, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu jagora. Sauran jama'a duka muna musu fatan alheri, Allah ya musu jagora. Akwai abubuwa waɗanda suke ba daɗi, muna roƙon Allah ya shiryar da su, irin yara masu sace-sace da sauran wasu al'amura. Muna fata Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya kame hannayensu, ya shirya ƙwaƙwalensu akan irin waɗannan munanan abubuwa da suke aikatawa. Waɗanda suke harkar tsaro, Allah ya Ubangiji ya ba su iko, kuma su ma ya tsare su, domin mai tsaro yana buƙatar tsaro shi ma, domin shi ma target ne. Ko yawa akwai al'amura ga wasu nan kullum muna tafiya tare da su operation hattara. Eh, ni ma yanzu hattarar nake gaskiya, ina nan akan hattara. An gane ko? Wallahi kuma ina gaya muku kowa ya hattara, dan ni ma yanzu hattara nake. Saboda haka ina bi a hankali, don haka kowa ya hattara. Eh, yan sanda muna roƙon Allah ya taimake su, sojojinmu Allah ya taimake su, dukkan sauran jami'an tsaro muna roƙon Allah ya taimake su. Wannan ƙasa muna son Allah Ubangiji ka ba mu gudumawa Ka gyara mana ita ya Allah, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Eh Allah, kuma ka shirya mana matasan mu. Sannan kira da za mu yi na ƙarshe shine, dan Allah masu ƴaƴa, mutanen da suke da ƴaƴa su rinka jan ƴaƴansu kusa da su. Dan Allah duk mai ƴaƴa ya rinka kusanta ƴaƴansa kusa da shi, musamman mata. A daina barin 'yan mata da yara ƙanana ana yin wasa da su. Rashin kusanta da su yana jawo mana matsala. Ka yi sallah ka bar su, ba za su yi sallah ba. Ka je wurin da ake ibada, su ba za ka je da su ba. Ka yi ibada, ba za ka ce su yi ba. To wannan matsala ce babba, kuma kana gina ma kanka wani rami ne. Don haka kowa ya ja ɗansa ya riƙe shi, ya rinƙa ba shi tarbiyya ta gari. Wannan zai taimake mu ƙwarai da gaske, saboda 'ya'yan nan idan suna kusa da kai to ba za su yi waɗannan munanan abubuwa ɗin ba. Amma idan sun yi nesa da kai to wani zai iya maka illa. Kuma dama kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa ne, ya ce kwakwalwar kowanne yaro yanda kaga farar takarda haka take. Ko kai kai maza maza kai rubutun alheri a kanta, ko kuma in ba kai ba wani mai rubutun sharri zai zo ya rubuta sharri a kanta. Kuma daga ta ɗauka shi kenan, kafin a goge baƙin rubutu a jikin farar takarda to zai yi wahala. Saboda haka ɗanka ko dai kai ka ɗora shi akan ya bi Allah, ya bi manzan Allah, ya bi ka, ko kuma kai watsi da shi ya bi shaiɗan. Wannan shine abin da yake faruwa. So dan Allah masu 'ya'ya su tsaya su kula da su. Wannan shine abin da zai taimake mu. Allah kuma ya taimake mu. Muna godiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Ubangiji Allah, ka tsare mu a cikin wannan ƙasa, wannan jihar tamu. Allah ka ba ta tsaro da zaman lafiya. Allah ka buɗa mata dukkan ƙofofi na alheri. Waɗanda suke jagoranci a cikinta, muna roƙon Allah ka yi riƙo da hannayensu ya Allah. Ubangiji, ka ba su tausayin al'umma. Allah ka sa su zamanto masu adalci. Allah ka sa musu tausayin al'umma a cikin zukata. Wannan ƙasar tamu muna roƙonka ya Allah ka ba ta zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka buɗe mana albarkar sama da ƙasa. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu tarbiyya, matanmu ka yi musu albarka, dukiyoyinmu ka yi musu albarka, iliminmu ya Allah da gidajenmu duk ka yi musu albarka. Ubangiji, ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya. Dukkan mutane da suka zo nan ya Allah, kowa yana da buƙata. Ubangiji, ka san buƙatar kowa. Muna roƙonka ya Allah ka biya mu kowa buƙatarsa ta alheri. Kuma ya Allah, yadda kowa ya zo lafiya ka mai da shi gidansa lafiya. Allah ka ba shi lada irin na wanda kake bawa masu hidima ma Alƙur'ani. Allah ka isar da gidansa lafiya, ka isar da fiskarsa cikin iyalansa cikin farin ciki ya Allah. Ubangiji, marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu ya Allah. Waɗanda ba su da shi Allah ka ba su, waɗanda suka rasa ka musu ya Allah. Masu rayuwa cikin kunci ka yassara musu ya Allah. Ubangiji, ka biya mana buƙatunmu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.